Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 16. Gidan Alhaji. Bilkisu ce ta je wajen ƙawar tata ta karɓo ƴarta. Kyakkyawar yarinya irin South Africa ɗin nan ce. Tana fitowa a mota sai ga su Sadiya suna yi mata. Sai ga su Sadiya nuna mata su tayi. Ga mommies ɗinki can, maza ki je. Tahowa yarinyar tayi tana ɗaga musu hannu. Cike da mamaki suke kallon yarinyar gwanin sha'awa. Da sauri Sadiya ta ɗauke ta. Maryam, kai yarinyar ta ɗaga tana dariya. Ƙarasowa tayi tana faɗin, "Guys, ya kuka ce ne?" Haɗa hannu suka yi suna mata jinjina. Nan ta yi murmushi. "Ina za ku?" Take tambayar su. "Shopping za mu je. Ko za ki je ne?" "Yes, me zai hana? Dama zan siya ma baby kaya, na manta ban ɗauko akwatin ta ba garin sauri." Ba tare da ta shiga gidan ba suka koma mota suka fice a gidan. Zulaiha ke zaune a seat ɗin mai zaman banza a motar saurayinta. Kallon ta yi, "Babe, da alama duk 'yan gidanku ba na gari." Wani kallo ta mai cike da soyayya ta ce, "To kai a wannan zamanin ka faɗa min gidan da ya tara nagari kaf." Ta dawo mai da tambaya ita ma. Murmushi yayi yana kama hannunta. "I'm sorry in haushi kika ji." Kan kafaɗarsa ta ɗora hannunta. "No, ba haushi na ji ba. Ai su ne suka yi abin da za a yi magana a kansu." Kautar da maganar yayi ta hanyar shafa ƙirjinta saman rigarta. "Baby, kina hutawa fa. Kalli nan gurin." Murmushi ta yi tana kashe ido ɗaya. "To ana jin daɗi, me ya rage banda su cika?" "Gaskiya ne, amma yaushe za mu bar ƙasar ne?" Ɗan kai ya jijjiga. "Ok, ka bari sai dad ɗina ya dawo. Dan baya nan shi ma. Na fi so in zan fito to shi ya kasance yana gida." Gamsuwa yayi da bayananta. Suka ci gaba da soyayyarsu ta shashanci. Babbar kuskure da matan wannan zamanin ke aikatawa da masoyansu kenan. Su Bilkisu ba su dawo ba sai wajen magariba. Uban kaya suka siyo har da na banza. Kuɗi sun yi a rayuwa. Kaya ta siyo wa ƴarta na gani na faɗa, haka su ma ƴan uwan nata duk sun siya mata kaya da takalma. Umman su ce ta shigo falon ta ga kaya birjik, ga ƴar yarinya a zaune kan cinyar Safiya. Kallo ɗaya ta yarinyar ta gane ƴar Bilkisu ce, da yake matar nan muguwa ce sai ta mata alamar ta zo. Tashi yarinyar ta yi ta nufe ta kamar mara wayo. Tana zuwa za ta taɓa ta ta ture ta. "Ke tsaya a nan, dan na ce zo ce miki na ki taɓa ni?" Wani takaici ne ya kama su, amma Bilkisu ta share. Safiya ce cikin masifa ta miƙe tana ɗaukar yarinyar. "Amma wallahi Umma kin ji kunya. Jikar ta kike turewa? Insha Allahu wannan yarinyar sai Abba ya rungume ta." Tana gama faɗar haka ta yi waje da yarinyar su. Kuma ba wanda ya kula ta, ba tare da ta damu ba ta bar ɗakin. Bilkisu da ke share hawaye Sadiya ta kalla. "Lalle ma ke ɗin nan, wannan ɗan abun da Umma ta yi ne kike kuka? To wallahi ki ma share hawayenki." Hawayen nata ta share ta ce, "To wulaƙancin ne bai mun daɗi ba." "To ke wannan baƙon abu ne a wajenki? Kin ga malama, ki basar. Tashi zan je na kai wa my love abinci, dare yayi." Kai kawai ta ɗaga nan ta hau kwashe kayan ita kuma ta fita. Holland zancen Badariya haka yake. Inda ya kusanci jikina yau haka yake shan azaba, amma na ƙi rabuwa da shi. Kuma ina kallon yadda idanuwansa ke ƙara kaɗawa alamar baya jin daɗin kusantarsa da na yi. Duk yadda ya so ya ji ni'imar abin da yake yi, hakan ya gagara saboda azabar da kansa ke masa. Gyara zama na yi a jikinsa, na tallabo kanshi na shiga tofa masa li'ilafi. Cikin wani irin sakewar jiki ya ji zafin kan nashi na raguwa. A haka har ya kwantar da kanshi a kafaɗata yayi shiru. Can kamar an tashe shi ya ɗago, idanunsa sun yi haske. Murmushi yayi. "Anya kuwa Nuru ba malama bace ke?" Kai na rausayar ina ƴar dariya. "Malama ce ni mana, amma a kanka kaɗai. Muddin za a taɓa lafiyarka ta hanyar da ba ta Allah ba, to zan zame maka malama na shiga tsakanin wannan mugun da lafiyarka." Rungume ni yayi, a haka muka yi bacci ranar. Su Umma na isa Momi ta ce, "Yaya wancan mara lafiyar fa kar yayi aika-aika." Dariya Umma tayi ta ce, "To in ma yayi ai dama ranar yake jira." Da mamaki Momi ta ce, "Kamar ya?" "To wancan ta hana, ita kuwa in dai Musaddiq zai yi farin ciki ko za ta cutu za ta amince." Kai Momi ta girgiza kawai tana dariya. Ban makara ba amma har na yi sallah bai tashi ba. Sai ma da doctor ya zo sannan ya tashi. Fita suka yi da shi sai wajen awa 2 har su Momi sun zo sannan aka dawo da shi. Da ƙafarsa ya shigo falon yana sallama.
Abba ne ya tashi yana "Sannu Musaddiq." A mamakin mu muka ga ya miƙa masa hannu. Jikin Abba an rawa yake ya miƙa nasa. Ya kama hannun a kusa da shi ya zauna. Da mamaki Abba ya ce, "In an taɓa ka, ka daina jin zafin ne?" Shiru yayi yana murmushi. Ai Alhaji ba abin da addu'a ta bari. In ka ga abu ya same ka, kawai Allah ya nufa. To ni a haka zan zauna kenan ba wanda zai raɓe ni? A hakan ma in na gan ku zafin nake ji, amma ya zan yi? Dole na zauna da waɗanda suka zame min dole a rayuwata. Ina ƙara miƙa godiyata a gare ka bisa ceton raina da kai. Girgiza kai yayi, ai ka fi ƙarfin haka a wurinmu Musaddiq. Allah ya baka lafiya dai. Murmushi yayi yana duba na. Nuru, an ce na kwanta na yi baccin awa 20. Saurin kallon shi ne, kai haba, sai ka ce an mutu? Duka dariya suka yi. Momi ta ce, "Me yasa ba kya so ki ga yana bacci ne?" Cikin rashin damuwa na ce, "To Momi, ai ranar da na gan shi a wannan halin bacci fa yake yi. Haba, sai a yi ta bacci dai?" Duk dariya suka yi, gani suke tsokana, sai na shiru ina dariya kawai. Cikin aminci da yardar Allah satin mu 3 a can ya samu lafiya, har sun cire bandejin. Yau saura kwana 3 mu dawo. Abba ne ya ce shi zai koma kamun mu taho. Haka kuwa aka yi, shi ya tafi sai mu kaɗai yake mun bar asibitin mun koma masauki dukanmu. Nigeria. Saukar yamma yayi bai faɗa wa kowa ba sai direba ɗaya, shi ya zo ya ɗauke shi. Falon gidan yau an yi barka, duk suna nan har su Aliya ba a tafi yawon ta zubar ɗin ba. Ga umman su dai ana halin na sababi da 'ya'ya kamar wasu sa'annanta. Sallamarsa kawai suka ji kowacce ta juyo. Cikin azama baby Maryam ta duro a cinyar Aliya ta nufe shi. Tsayawa ya a inda take, tana ƙarasowa yayi sama da ita. Oyoyo amaryata. Kaf fosta suka yi cikin tsananin mamaki. Tasowa Bilkisu ta yi tana faɗin, "Sannu da zuwa Abba. Ashe kana hanya, ya mai jikin?" Ƙara mutuwa suka yi a inda suke, kowacce ta kasa motsi. Abban ne ya ce ya samu sauƙi sosai har ma an sallame shi. Jibi suna nan tahowa. Wani tsaki Hajiya ta yi ta ma rasa me za ta ce. Kan baby Maryam ya shafa. Bilkisu, haka amaryata ta girma ban zo ba? Ga ta nan Abba, kullum sai ta ɗauki waya tana nuna hotonka. Masha Allah, idan abbanta? Jiya mun yi waya da shi. Da zai je ma aiki ne ya hana shi. Kasa jurewa umman su ta ƙaraso tana katse su. Wai Alhaji, ban fahimta ba, na ga kamar kai da Bilki akwai abin da kuke ɓoye min. Dama ka san ta yi aure ne kenan? Har ma zuwa kake? Tabɗi. Ni na haife ta amma ka haye min kan matsayina? Kuma wancan ɗan kalan dukiyar har ka faɗa mata matsayinsa kenan bayan ba a tabbatar ba? Wani kallo Bilkisu ta mata, ai Umma ni zan baki wannan amsar. Abba tabbas ya san na yi aure, shi ma ya ɗaura min auren kuma yana tsaye na haihu. In taƙaice miki, ko sanda na shekarar 1 ma ya je kamin ya tafi jinya. Kuma shi ɗin da Abban ya faɗa min ai ya san ɗansa ne kuma magajin gidan nan yayanmu ko an ki ko an so. Wani uban ashar ta ɗura. Lalle ma Alhaji ka raina min hankali. An raina miki, kin ji Afiya? Ya katse ta. In faɗa miki akwai yadda zaki ne ko kuwa da ƴata ta yi barikanci gara ta yi aure. Kuma mijin har gidan nan ma yana zuwa. Yaro ne mai mutunci sai dai talaka ne. Amma inda kin san hakan ba za ki bari a yi auren ba. Amma yanzu gashi nan har da ƴa mai albarka. Kuma Aliyu zai zo gidan nan, saura ki nuna masa shi ɗin ba ɗan gidan nan ba ne ki ga hauka. Shi yasa na taho kamun su don sai ya zauna da ni ko na kwana ɗaya ne. Kasa magana Hajiya tayi, haka ma sauran duk jikinsu ya yi sanyi. Bilkisu ta gyara alaƙarta da mahaifinsu, sun zauna hauka da bijirewa da biyewa uwarsu. Ina mafita kenan? Wucewa Abba yayi yana cewa su Aliya, auta ba magana ne? Ya faɗa yana duban ta. Kunya ce ta kama ta, ta taso da sauri. Sannu da zuwa Abba, kayi haƙuri. Mamaki kawai ne ya hana ta motsi ganin yadda yake mata magana. To daina mamaki, zo mu zauna mana. Lele har da kuɗin shopping. Da sauri ta zauna a kujerar da yake. Abba, ya jikin yayan namu? Jiki da sauƙi, ai zai zo ki gan shi. Kai Abba, baka da hoton shi ne? Ina da shi mana, in nuna miki ne? Da sauri ta ce eh. Wayar da ke jikin shi ya ciro ya nuna mata hoton. Yana sanye cikin baƙin jeans da farar rigar Adidas. Ranar da aka sallame shi kenan yasa aka masa. Bai sani ba. Karɓar wayar tayi ta ƙura masa ido, can ta zaro ido ta ruga da gudu wajen Zulaiha. Zuli, kin ga kafinta. Da sauri ta taso ta karɓa. La wallahi shine.
Dawowa tayi wajen shi, Abba, shine yayan namu? Kai ya ɗaga cikin dariya. Aliya tace, wallahi Abba, kwanaki Zuli ta ce tana son shi dan kyakkyawa ne. Da gudu Zuli ta yo kanta. To kuma ba sai kiyi shiru ba sai kin faɗa ne? Bayan Abba ta koma da sauri. Abba, ka ce ta bari. Yana dariya ya ce, ai haƙuri Umma Zuli. Dariya suka fashe da ita. A nan hankalin shi ya kai kan Sadiya da Safiya. Ganin sai zare ido suke, da sigar tsokana ya ce, ya dai yayun babansu, ku ba ku ga Abban ba ne? Jikinsu har rawa yake suka taso gare shi. Ai Abba, bari muka yi ka gama da ƙananan. Murmushi yayi, ni dukkanku a wurina yara ne, ku zo gare ni in ji sanyi. Dukkansu a ƙasa suka zauna su uku, Sadiya, Safiya, Bilkisu, sai Aliya da Zulaiha a bayan shi. Ga Baby Maryam a ƙafarsa. Wani irin firgici da razani ne ya ziyarci Hajiya Afiya da take kallon su. Me ke shirin faruwa ne wai, take tambayar kanta. Wani irin farin ciki ne ya ziyarce shi ganin a tashi guda ya janyo 'ya'yansa gare shi. Allah ya miki albarka Fahima, ya faɗa ƙasa-ƙasa don ya san shawarar da ce da yabo ta kawo haka cikin 'yan mintuna. Saboda bayan sun bar asibitin sai ta gan shi a falo ɓangaren masaukin da yake yayi shiru. Shigowa tayi tana cewa, Abban mu, tunanin me kake? Numfashi ya ja yana nuna mata kusa da shi ta zauna. Bata zauna ba sai ta zauna a ƙasan ƙafarsa. Abba, faɗa min kaf me ke damun ka, ni zan yi maganin kowane irin shaiɗani ne. Bai yi wani shakka ba ya ce, ‘'yata, ‘ya'yana duka basa girmama ni. Basu ma ɗauke ni mahaifi ba, sun maida ni kamar wani yaron gida. Mahaifiyarsu ta nuna musu ni ba komai ba ne a gare su. Yanzu haka za su iya wucewa na wuce. Da ƙyar na samu na gyara alaƙata da ɗaya, ita ma don ta kawo miji ne ta nemi na amince mata, shi yasa ta gane cewa ina son ta. Dan babarsu ta nuna musu ba son su nake ba. Yanzu haka duk suna gida ta nemo su. Wani murmushi ne nace, to Abba, ba sai a mata wayo ba? Kamar ya a mata wayo? Gyara zama nai, ka koma gidan kafin mu mu taho, kar ka bari ko abu guda ya gitta ba tare da ka nuna musu su taho gare ka ba. Ka sakar musu fuska, ka musu wasa da dariya da tsokanar su, zaka ga nan da nan sun saki jiki da su da kai. Za su zo gare ka da neman afuwa tun ba a je ko ina ba. Sauran aikin kuma ka bari na zo don zaman wucin gadi ka ga ya za a ƙare. Dariya yayi, kina nufin na yi gaba kenan? Yauwa Abba, haka fa. Kai ya girgiza. To shikenan. Shine sanadin tahowar tashi kuma yayi amfani da shawarar tata. Gashi nan an yi normal cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Aliya da Zulaiha ya kalla. Ya makaranta, kun yi jarrabawa? Kunya ce ta kama su nan suka ce saura sati 4. Gyara zaman shi ya ɗago wayarsa ya kamo musu wani hoto yana nuna musu. Menene wannan? Kalla suka yi. Mota ce mana Abba. To duk wadda ta samu nasara a jarrabawarta za a kawo mata wannan motar. Ko dukkan ku ne kuka yi nasara za a kawo muku. Kallon juna suka yi take wata irin zumma ta shige su. Ba sa mai da hankali, ba komai suka sani ba. Cikin kunya Zulaiha ta ce, don Allah Abba, ka je ka biya mana kuɗin wani karatu da za a fara jibi na ƙara buɗewar ƙwaƙwalwa. Ka san har ga Allah ba ma mai da kai, amma insha Allahu mun maka alƙawari za mu dage. Farin ciki ne ya lulluɓe shi ya ce, zan je na biya muku ko nawa ne, fatan za ku cika alƙawari kuma. Eh, suka je cikin zumuɗi. Daga nan wannan ta ce can, wancan ta ce wancan. A haka sai da yayi wajen awa tare da su sannan duk suka tashi suka ce ya je ya huta. Amma fa a wannan ƙadamin ko ruwa Hajiya Umma bata bashi ba. Sai da suka koma ɗaki sannan Sadiya ta ce, Aliya, ke tashi mu je mu sama wa Abba abinci. Ba fa abin da ya ci, ga Umma kamar wadda ta danna layar ɓata, ko ina ta tafi oho. Tashi Aliya ta yi suka tafi kicin don Sadiya in dai kicin ne to ba daga nan ba. Hajiya Afiya kuwa tashin hankali ya samu, ai daga falon nan mota kawai ta nufa, ba ko takalmi, sai gidan mahaifiyarta. Tana shiga ta same ta ita ma za ta fita. Ai wajen naki zan je, ina ta kiran ki baki ɗagawa. Kar ki kuskura ki bari 'ya'yanki su yi wa abban su magana in ya dawo. Sharaf Hajiya Afiya ta zube a wajen. Saurin riƙe ta mahaifiyar ta tayi tana tambayar ta lafiya. Ai ta faru ta ƙare, Alhaji ya janye 'ya'yansa, na shiga uku. Sai kuma ta zabura. Bilki har aure ta yi da yarinyarta kuma ashe ya sani, shi ma ya ɗaura mata auren. Ina zan sa kaina, me ya faru da ni ne haka? Ta faɗa tana aza hannu a ka. Miƙewa mahaifiyarta ta yi. Babu abin da zai faru. Wacce ta fi ki ƙarfi ba na damtse ba za ta shigo gidan nan. Haka ki je duk inda zaki Za ki nan da kwana 5 ki kawo min baƙaƙen muzuru guda 5. Ba za ta shigo gidan ba muddin na aikace ta. Buguzum Hajiya Afiya ta miƙe tana cewa to shikenan, za a kawo. Ta fita a gidanta ta koma mota ta koma gida. Abba na dawowa daga masallaci ya shigo ya gansu a dining, wucewa zai yi ya ji Sadiya na faɗin, "Abba, ga abinci." Cike da mamaki ya tsaya yana juyowa. "Abinci, Sadiya?" Gabanta ne ya faɗi amma ta daure ta ce, "Eh Abba, amala na maka da miyar shuwaka, ka san ganyen yana da amfani a jikin mutum, musamman ma ku manya." A bazata ta ga ya nufo ta, nan daɗi ya rufe ta don wani mugun son shi take yanzu. Zama yayi ta haɗo masa ya kuwa ci sosai, wani daɗi yake ji yau ya ci abincin da rabon da ya ci irinsa har ya manta. Albarka kuwa kamar an buɗe bakin famfo haka yake zuba mata. Ta tashi yayi zai dawo falo sai ga Aliya da gudu bayansa tayi tana ɓuya. "Don Allah Abba, kar ka matsa." Dariya yayi zai magana sai ga Zulaiha tana muzurai har da caja waya a hannunta. Bayan Abban ta hango tana tahowa da gudu. "Abba, matsa na zare yarinyar nan. Kan yaya ya zo ya ji me take cewa." Dariya Abba yayi, "Ayi mata afuwa, me tayi ne?" Tsayawa tayi, "Abba, budurwar yayanta fa take ce min." Dariya su Safiya suka saka. Kan Abba yayi magana Bilkisu ta ce, "Haba Aliya, ai yanzu wannan ya wuce, ki daina tsokanar ta, ƙila ma bai sani ba." Aliya ce ta fito, "Ya sani mana wallahi, ta faɗa masa." Kanta tayi da gudu ita kuma ta koma bayan Abba ta ƙanƙame shi. "Ke, wannan wani irin hauka ne kike rungume ubanki haka?" Da sauri suka juyo jin muryar ummansu. Bilkisu ce ta ce, "Haba Umma, wannan kuma wace irin masifa ce zaki wa 'ya da uba wannan gatsalin? Kawai don mun zo a ƙasar Hausa kuma an maida kowa ɗan iska shine ba za mu rungumi iyayenmu ba maza ba? To wa za mu runguma kenan, tunda ai matan ma su ma neman mata 'yan uwansu suke." Ba tare da shakka ba Bilkisu ta gwaɓa mata magana. Shiru tayi don bata da dukkan amsar tuhumar da ta yi mata. Murmushi Abba yayi ya rungume abarsa. Allah sarki, sai ta fashe da kuka, ganin haka ne ya karyar da zuciyar Zulaiha, ita ma ta taho ta faɗa jikinsa. Haɗa su ya rungume, nan suka yi ta "I'm sorry Abba, I'm sorry."